'Yan uwa, barka da wannan lokaci. Har yau kuna tare da Ɗan Ciroma. A bidiyo na baya mun tsaya a yanda muka yi bayani yanda ake gayyato mutane, muka yi kashi na biyu, muka yi amfani da traffic, muka yi amfani da mene, muka yi amfani da instant form, wanda a bidiyo na baya mun tsaya dai kun ga shi wanda muka yi na traffic gashi ya zama active, wanda muka yi instant form gashi a review ko muna jira shi ma su approving mutane su fara shigowa. So yadda za ka depositing kuɗi idan kana da wannan account ɗin na Meta Ad, za ka zo ka taɓa nan wajen ne, gashin nan nan. Za ka taɓa, in ka taɓa shi za ka selecting ad account da kake so, gashi billing and payment. In ka taɓa billing and payment, zai kawo ka ina da ₦199. Za ka taɓa wannan add fund ɗin. Idan ka taɓa add fund ɗin nan, za ka selecting kuɗin da kake so, in 1,000 ne, in 500 ne, duka za ka selecting. Kun gane? So gashi za muyi depositing. Zan nuna muku ne yanda za ku yi depositing. Za ka yi depositing, za ka danna continue. In ka danna continue, nan za ka saka card number ka, nan za ka saka card hold name, nan za ka saka maybe, kun gane, zan yi pause sai na cika card number na in case for a security reason ko. Alright. Na cika details ɗina, na saka continue, shine yanzu yake processing ko in ce yana loading. Okay. In ya zo nan ya ce mun in zaɓi da token ne ko da OTP. Zan selecting OTP su tura mun da message. Kun gani? Na saka ₦500 ga OTP ya shigo, na yi copy sa. So gashi na yi pasting, sai ka danna continue. Kana danna continue za ka jira. Ka danna continue za ka jira. Kana danna continue za ka jira. So kun ga account mene was your transaction was successfully, kuɗina ya riga ya sauka, kun gani? So bari in koma Meta Ad ɗin. Kun gan shi? Ga application ɗin nan da mutum zai ɗauko ya kai login in details ɗinka na Facebook. So da a ciki ne wanda za ka ringa ganin komai da komanka da kake yi. Alright. Kun ga sun debiting. So wannan kenan. Ina fata kun fahimta. To wannan shine hanya da ake yi a adding. A cikin shi kansa a Facebook ɗin akwai yadda ake yin adding. Za ka ga account and billing. So in ka hau za ka yi adding in sha Allahu ta'ala. So yanzu zan nuna mana yanda ake creating na abun da baran ga bidiyon minti nawa, minti 3. Okay, za mu haɗe shi. In ka hau kan Chrome browser naka, idan ka hau kan Chrome browser naka kamar haka, za ka yi searching mene? Systeme.io. Zan koyar da mu yadda ake creating landing page, wato website for free kenan. Ko website for free. So in baka da account, za ka zo nan sai ka saka email ɗinka sai ka clicking nan. Ina fata kun gane. So amma ni zan yi amfani da existing account, bari in yi login. Zan yi login ne, bari in ga wane account zan yi amfani da shi, wane account zan yi amfani da shi. Alright. Bari in ga wane account zan yi, bari in use wannan account ɗin. Okay. Your verification code, two step verification. Okay. Let me use. Na zuwa sign in with another. Bari in yi da wannan. Saboda wancan baya kusa ne. So bari in hau kan email ina sun tura mun da saƙo. Wancan baya kusa ne. Gmail, okay. Systeme.io. Kai in baka da shi za ka hau ne kawai ka saka. Ina fata kun gane, ga code ɗin nan sun tura mun shi. Shine kaɗai hanya da ake bi ka buɗe shi for free. So yadda ake yin landing page. Verification code.
No, it's valid. Okay. Me ya faru? Okay, bari mu requesting wani to. Sun ce wannan is invalid. Ko sun tura mana wani ne. Kuma shi ɗin ne. 2170 40, 2170 40. 2170 40. What happened? To me ya faru? Bari in sake turawa mu gani. Okay. Bari in koma cikin Gmail ɗina mu gani. In koma su turo mana wani. Bari mu jira su tura mana da wani. Bari mu jira. Wannan na ɗazu ne. 7040. Bari mu jira. Account has been sent to your email. What happened? Baya alright. Gashi sun turo mana da wani. Bari muyi copy 902212. Bari muyi copy. I don't know what's wrong. Let me copy. Alright, zan sorting wannan problem ɗin. Zan yi pause ɗin bidiyon don kar ya yi mana tsayi. Zan yi sorting wannan problem ɗin.